To zan so in ji kamar shekarun ki nawa?
Shekaru na 25.
To amma kuma wani sai ya ce kamar baki ƙarasa haka ba.
A jikin ne Allah ya halicce ni haka 'yar sanwa.
Ko za ki mana bayanin wace irin lalura Allah ya jarabce ki da ita?
Larura ce ta mata maza Allah ya halicce ni da ita, da ta mace da ta namiji. Ta haka aka haife ni.
Wane irin mataki aka ɗauka?
Iyayena sun yi yunƙurin kai ni asibiti. An kai ni kuma a lokacin da yake ba mu da ƙarfi, haka muka je muka dawo. Ko likitan ma ba a samu damar gani ba.
To wannan na fahimta kamar bayan kin girma kenan?
A tun ina yarinya ne.
To amma a lokacin to ya aka yi aka gane cewa wannan lalura ce da ke?
Ai da yake da aka haife ni a hakan shine aka kai ni asibiti da na fara ɗan girma, kuma aka gane yawancin na macen sun fi yawa.
Bayan da kika taso, shin akwai kyara da tsangwama da kika fuskanta daga wajen yara da kuke wasa da su, ko kuwa a'a tun a lokacin killace ki aka yi ba ki ringa shiga ba?
A ba a killace ni ba, sai dai tsangwama dai tun a gida a nemo gashi a makaranta. Shi isa ma na jingina karatun na ce ba zan ɗora ba.
Kamar ya aka yi mutane suka gane cewa kina da wannan lalura?
Da yake da aka haife ni mutane da suka gaggani, shi isa wata wala Allah aka samu masu faɗa ake tsangwamar ta, shi isa abin idame ni.
To kina da ƙawaye?
Eh, ina da su, sai dai kurin in na shiga bana yau cike sakin jikina saboda tsangwamar.
Shin akwai wani alamu wanda kikan ji wanda yake bambanta miki da cewa ke ba daidai kike daban da mutane ba da yakan ɗaga miki hankali?
Eh, saboda abin da yake daɗa ɗagan hankali shine na mazan da yake girma kuma gashi ƙirji na babu mama.
Kamar wane ɓangare kika fi jin ya fi nuna miki cewa kamar kina buƙatar ko mace ko namiji?
Na ɓangaren mazan ne yake nake gani, bana ji a ɓangaren na mata. Irin dai na mazan da yake dawowa kuma ina da ɗan girma.
Kikan yi fitsari da ɓangaren mazan ko kuwa?
A'a, bana yin fitsari ta ɓangaren mazan, ta ɓangaren matan nake yi.
To kamar jinin al'ada fa?
A shi ma wannan ban yi ba, bana yi.
Bayan kin girma, kun yi yunƙurin zuwa asibiti don a nemi magani?
Gaskiya da aka kai ni wani asibiti ne a can Bunkure, result ɗin da ya fito.
Wato aka yi gwaji kenan?
Eh, da aka yi gwaji result ɗin da ya fito aka ce mu je Aminu Kano. Da aka je kuma ba mu da hanya, ba mu da wanda muka sani da zai mana hanya a wuce da mu, mu samu ganin likitan, shine har yanzu.
Kina da samari?
Eh, ina da samari.
Za su yi nawa?
Aƙalla dai za su yi guda uku.
Ki ce ana soyewa sosai kenan.
Ina batun soyewa, hankali ba a kwance ba.
To kina kula su ko kuwa?
Ina kula su, amma har yanzu ni dai su dai ban bayyana musu ba.
Kuma su ba su sani ba?
Eh, gaskiya ba su sani ba.
To ya kike ji idan sun zo hira kuma sannan in kika tuno da wannan lalura da kike fama da ita?
Gaskiya ina ji ba daɗi a raina, kuma akwai samarin da na yi a baya bayan waɗannan guda ukun da aka je aka gaya musu suka zo suka tare ni suka gaya mun, shine na ce da su su kalle ni na yi kala da su wancan, shine na ba su haƙuri, amma su ma wannan ɗin haka zan ba su haƙuri su tafi saboda gudun ɓacin rai kamar inda wancan ito zarta ni.
To wancan magana aure ta shiga ne kafin su zo su tare ki da wannan zancen a ce an fasa ko kuwa?
Eh, magana aure ta shiga kuma dole haka aka fasa tunda wannan magana ta shigo ciki.
To su waɗannan ɗin duk da suna jin irin waɗannan koke kin ce ba su janye ba. Shin kina ƙoƙari na sallama su ko kuwa a'a dai ya abin yake?
Gaskiya su ma ina ƙoƙarin sallama su tunda har yanzu dai gashi nan dai ba a samu inda za a yi a samu mafita ba.
Shin idan yanzu misali za a sauya miki wannan abu ko za a magance miki wannan matsalar, wanne kika fi so a bar miki?
Tunda na macen ya fi ƙarfi, dama macen na fi so a bani a ɓangaren macen.
Kamar me kike fata?
Fatan dai da nake yi da shi yanzu, abin da yake daɗa ɗagan hankali shine na mazan da yake girma kuma gashi ƙirji na babu mama. Sannan kuma ina da burin cewa kamar inda sa'o'i na aka yi musu aure ni ma a yi mun auren.
Kina sha'awar ki ga kin yi auren ko kuwa?
Eh, ina sha'awar ganin auren mun kamar inda aka yi wa sa'o'i na. Sannan ina miƙa ƙoƙon bara ga al'ummar musulmi a taimaka a samu yadda za a yi mun aiki saboda iyayena ba su da ƙarfi, ba mu da inda za mu ne, shi isa nake fata gare ku 'yan uwa.